Aka sani. Na farko, na yi farin cikin da aka haɗa wanga abin da Anthony Baffoe ya mun ya kira ni a waya ya ce gashi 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 abubuwan da yake faruwa.
Avec une introduction.
Peut-être rectifier quelque chose.
A matsayin inda muka kai a wasan ƙwallon nan, in aka haɗa abu haka, yana da mahimmanci mu riƙe invitation ɗin mu zo. Na tana shekara bayan da ya wuce da Mr. President ya haɗa abu irin wangan da ban samu na zo ba, kuma na ji ga 'yan uwana da yawa inda suka zo kuma abubuwa ya tafi da kyau. Na san cewa in aka haɗa abu haka, 'yan ƙasa, 'yan jaridu, abin farkon da yake shiga kansu ana kashe kuɗi da yawa a inda bai kamata ba ko inda ya kamata. And in aka duba da kyau, duk lokacin da aka samu tsararren 'yan ƙwallo irin wa'annan, yana kai mai matasa wani dimension daban, because a inda ni a yaro zuwa na stadium na biyu, na tsallaka katanga na shiga na kalli Rashidi Yekini, shekaru na 14 a duniya. Ranar kaɗai Yekini ya ci ƙwallo guda takwas shi kaɗai. A ranar na gaya maka yana cewa ina son zaman kamar wani. Kuma inda Allah ke yin abinsa, Allah ya taimaka na zo na buga tare da shi. Ina so ne kusan cewa ai da yawan matasa suna jin wanga sunaye kuma ba su taɓa samu sun gansu ba. A rana ɗaya, a lokaci ɗaya suka samu suka shiga stadium, suka san cewa wayannan sun zo. It's an inspiration ga kowane ɗan wasa a duniya. Kuma in angle da nake so a duba kenan. Insha Allah komai zai tafi inda aka tsara, kuma insha Allah ƙwallon Nijar tana ci gaba, tana sama tana ƙasa, rayuwa ne. Na san cewa Mr. President ya kira ni ya fi sau uku in zo in coaching Ghana, in zo in coaching ɗin Nijar. Na ce mishi to ina zuwa, ban taɓa zo ba. Because in aka duba tsani tsani akwai lokaci ga komai. Kuma na san cewa ni na kawo team zuwa Nijar a wata shekara, kuma da na zo da team ɗin Najeriya, Nijar ta ci mu 2-0, kuma ƙwallo ne. So a huta gajiya, insha Allah za mu ji daɗin abin da ya kawo mu, kuma in Allah ya taimaka rai da lafiya zuwa shekara mai zuwa mu a ƙara dawowa in an nemo mu. Na gode sosai.